ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wusatu a Abuja don tafsirin Qur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin jama'ar da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. List da mala'iku ke haɗawa na jama'ar da ake gafarta musu ake kenta su zuwa ga aljanna a wannan wata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kaddara muna cikin yan aljanna din. A jiya mun tsaya kan darasi na 13, yau za mu tashi kan darasi na 14 insha Allah ta'ala a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Azumi na tafiya kamar yanzu aka fara, amma yanzu dai kusan yau in an kai an yi sati biyu ana azumi. Wannan babban darasi da muke koya shine kwanakinmu suna karewa, sai mu tabbatar da tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala yana ƙara kyau. To shine rayuwar duniya, kwanakinka suna karewa, alaƙarka da Allah tana ƙaruwa, tana yin kyau. Amma idan kwanaki suna karewa kuma alaƙa da Allah na lalacewa, to ba bala'i da fitina da ya kai wannan. So da haka sai mu dage lokacin da kwanakin ke karewa ya zama alaƙar mu da Allah tana ƙaruwa, darajarsa a wurinmu, a darajar mu a wurinsa tana karuwa, bautar da muke masa tana karuwa, ƙaunarsa da muke tana karuwa. To wannan shine ribar tafiya din. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Yan uwa da dama sun turo tambayoyi da yawa na neman addu'a. Dukkan wanda ya turo takarda, ko na gani ko ban gani ba, Allah subhanahu wataala san bukatarsa. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Wanda suke da buƙata a zukatansu ba su bayyana ba a wannan wuri, muna roƙon Allah dukkan bukatun alkhairi Allah ya biya mana. Waɗanda suke sauraron mu a ko'ina suke, koda ba sa nan, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana da su. Waɗanda ba su ma sauraro, ƴan uwanmu musulmai da ke da damuwa, muna roƙon Allah ya magance musu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wuce mana gaba. Kamar yadda aka saba kullum akwai ƴan tambayoyinku da babu laifi a fara da su a cikin takaitaccen lokaci gwargwadon abin da ya sawwaka. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina wa malam fatan alheri da fatan Allah ya hada mu baki ɗaya kamar yadda ya hada mu a wannan masallaci mai albarka a gidan aljanna. Amin. Shi ma da kansa yayi amin da. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya kasance yana da yawan mantuwa kamar na karatu, akwai wata addu'a ko magani a addini da shari'a ta yadda yi? Allah ya maida malam gida lafiya. Amin. Wato iya nufin gidan an tashi a karatu. Eh, akwai abubuwa da shari'a ta karantar na takaita mantuwa. Asalin shi mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Irin ɗan kaɗan ɗin nan, hatta annabawa Allah subhanahu wata'ala yakan ɗan jarrabe su da shi. Sanuqri'uka falatansa illa ma sha Allah. Kuma ma summiyal insanu bil insani illa linisyanihi. Ba kira mutum da mutum ba sai don mantuwa. Asalin kalmar insan Wasu malamai suka ce daga kalmar nisyan na mantuwa aka ciro sunanmu, wato root word din sunan mutum da Larabci daga kalmar mantuwa ne, sai aka ciro sunan aka bayar saboda dan adam mai mantuwa ne. In ba dan mantuwa ban aka yi darasi aka kira labarin wuta ba mai iya zuwa gida ya bacci, amma wani ya koma ya baccin ma har sai makara. To saboda mantuwa ne yasa wasu abubuwa muke manta da su. Idan mantuwa yayi yawa, ko mutum yayi karatu ya zube ya fahimta daga baya ya manta, ko mantuwa na mu'amala, wannan in yayi yawa, to akwai magani da ake takaita shi a cikin shari'a, wanda yana takaita matuƙa da gaske, yana iya raba ka da insha Allah ta'ala kashi 99 cikin 100 na mantuwa. Dan wannan ƙwaya din sai kai haƙura da shi, da mun da haka aka halicce ka. Daga cikin abubuwa da malamai suka karantar da ke taimakawa mutum wajen rage mantuwan karatu ko ya ƙara mana ƙarfin memory idan mun karanta, ya zama ƙirjinmu ya riƙe abun sosai, ya zama ba ma manta shi da wuri, kuma karatun yakan zo da sauƙi idan mun haddace ya zauna, in mun haddace Qur'ani ya zauna, in mun haddace physics ya zauna, in mun haddace biology ya zauna, chemistry ya, duk abin da ka karanta dai ya zauna. Ina yi wannan da 'yan makaranta saboda yawanci waɗannan haddace su ake yi. To akwai abubuwa da ake yi wanda ke taimakawa. Mafiya yawan maganganu din Imamul Khatib rahimahullahu ta'ala kawo cikin Aljami' nasa, juz'i na 2, shafi na 387 har zuwa na 397, kusan shafi 10 cikin littafinsa na Aljami' juz'i na 2, yayi ta maganganu akan hanyoyin da ake bi a takaita mantuwa. Na farko akwai al-ibtiadi anil dhunub, ƙoƙarin nisantan yawaita zunubi. Mutum yayi ƙoƙari ya ga zunubi, sabon Allah da yake, ya takaita shi. Takaita sabon Allah na ƙara memory mutum ƙarfi, yana sa hadda ta yi sauƙi gare shi, kuma aka haddace ta zauna, yana sa a samu ƙarancin mantuwan karatu. Duk abin da ake so a fahimta sai ga kana ta cin a jarabawa kawai, mumtaz ne, za ka yi ta samun imtiyazi. To shine nisantan sabon Allah. Daga ciki akwai maganar da ake jinginawa zuwa ga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, cewa ya tambayi Waki', yunsabu ila Shafi'i, sai dai isnadin akwai makal a ciki, amma dai kauli ne mashhuri, cewa shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na ga kai kara ina kuka, inji Imamu Shafi'i rahimahullah, wajen Waki' akan cewa da ina hadda ta zauna, yanzu idan ne hadda ba ta zama. Sai Imamu Waki' rahimahullah ya ce ina maka wasiya da barin sabon Allah, idan ka nisanci sabon Allah to karatu zai zauna. Shi yasa waɗanda suka fi kowa tsoron Allah da biyayya ga Allah sun fi kowa ƙarfin memory a tarihin duniya. In ka duba irin hadisan da irin Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya haddace, yana da haddan hadisi miliyan 1 a kirjinsa, kuma isnadi da matani sai ya gaya maka tun daga haddasana wani an wani an wani, guda miliyan ya haddace. Imam Bukhari rahimahullah ya haddan hadisai sama da 600,000 a rayuwarsa. Imam Shafi'i rahimahullah ya kai matakin da saboda ƙarfin hadda, idan ya buɗe littafi yana karanta, in yana karanta shafin dama sai ya ɗora hannunsa akan shafin hagu, saboda idan yana karanta dama idansa ya kuskure ya kalli hagun, to sai shiga tsakanin haddan dama, saboda idansa in ya gani, matuƙar idansa ya karanta, to insha Allah ta'ala baya mantawa. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah makaho ne, bai gani, ya ce amma ma qultu li muhaddithin qattun a'idni, ya ce tunda nake ba a taba gaya mun hadisi ina makaho nace a maimaita ba, duk wanda na buɗe kunne aka faɗa na haddace shi. Yace ana karanta min hadisi awa 2 ana tilawa, in an gama sai in maimaita daga farko har ƙarshe gaba ɗayan su. Yace Allah bai taba jarraba ni kunne na yaji saƙon addini baki na zai faɗa, zuciyata bata kawo shi bakin ya faɗa ba. Saboda me? Saboda biyayya zuwa ga Allah. Shi yasa duk lokacin da sabon Allah yayi yawa, to ƙarfin hadda na lalacewa. Shi yasa zaka ga gayunmu da suke jami'o'i wanda suke nigogi ai ta gaye, sai gan shi kullun daga E sai D sai F, ba abun da yake, saboda mai duk a cikin sabon Allah, wayarsa sabon Allah, maganarsa sabon Allah, kullun suna club, an hada party ne, an yi kaza, shikenan. Kaga mutum wandan sai yadda ka san katafila kamar zai tashi, yadda ka san jemage haka yake. To shi yasa in ka bi Allah haddan tafi zama. A baya ga wannan akwai asar da ya zo shi ma cikin littafin Al-Khatib na Imam Al-Baghdadi rahimahullah a cikin Aljami' nasa, cewa sa'ala rajulun Malik bin Anas rahmatullahi alayh, wani mutum ya tambayi Imam Malik namu, ya ce ya Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, ya ce menene yake gyara haddar mutum ne? In ina so in gyara haddata na riƙa haddace abu na karatu na zama, sai ce masa tarkul ma'asi, barin sabon Allah. Duk mutumin da ke son gyaran hadda, ya ce yayi ƙoƙari ya ga ya bar sabon Allah, ya takaita iyakan takaita sabon Allah, Na sa duk karatu da ake, kana karatun digiri ne, baccalaureate, magister, doctora, ko kana karatun MSc ko MBA da ma'aikata ke yi, ko PhD kake yi, ko wani course kake yi, in dai kana son wai saukin hadda, to ka tabbatar sabon Allah ka takaita shi. Idanka ya takaita sabon Allah, kunnanka ya takaita ji, bakinka ya takaita fada, to zaka ga abin mamaki. Na biyu daga cikin abubuwa da ke sa ƙarfin hadda da kuma sauwaƙe wa mutum fahimtar karatu shine kasratu zikrillahi, yawan ambaton Allah. Bakin mu ya zama yana yawan ambaton Allah, su astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Ko da guda ɗaya cikin su kai ta maimaitawa. Yawan ambaton Allah yana takaita mantuwa. Shi yasa Qur'ani yake cewa wa dhkur rabbaka idza nasita. Kaga sai ya kira mantuwa ambaton Allah, ashe yana kore mantuwa. To insha Allah ta'ala a lokacin da kake yawan ambaton Allah, to wannan yana taimaka maka wajen kore dukkan cutar mantuwa. Ko da agreement ka yi alkawari da wani, ka ce af na manta wallahi, ni dai na san a daren nan ina da wani abu amma na manta. In dai kana yawaita ambaton Allah, insha Allah ta'ala mantuwa zai karanci. Da zama a temple ana tadi, mu yawaita ko astaghfirullah, su subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Wannan muhimmin abu ne. Na uku, al-ibtiad an kasratil akli wash shurb, ƙoƙarin nisantan yawanci da sha. Kada mutum ya zama cikinsa kullum idan ya fara cin abinci kamar yaro ƙarami ya kama nono. Ya dace ka sani sunna ta karantar da kai ciki uku ake rabawa. Kashi ɗaya cikin uku a ci abinci, ɗaya cikin uku na biyun kuma a sha ruwa, na ukun a bari don numfashi. Amma wani idan ya tashi, musamman lokacin buɗe bakin aka dafa abincin, idan ya ci abinci ya gama, cikinsa kamar an kifa ƙwarya a kai, za a gan shi dam haka ya yi gaba. Mutane da dama ai abin da yasa kenan ba a iya sallan tarawihi ba a komai, saboda ya ci abin na fitan hankali. To lalle yawan cin abinci da yawan shan abun sha ya wuce iyaka, ya zama priority ka a rayuwa, kawai a rayuwa ka cika koshi, to wannan yana kawo matsala a hadda da kuma fahimtar karatu. Shi yasa Allah ya aibata waɗanda suke rayuwar duniya kawai don su ci. Walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. Saboda rayuwar kawai abinci ne. To shi yasa musulmi na ƙwarai abin da ake so ya zama shine ya'kul li yahya, amma wa ghairu aqil kuma yahya li ya'kul. Shi mai wayo yana cin abinci ne don in ba ce ba za a rayu ba, amma mara wayo kuma ita rayuwar dukkaninta cin abinci ne. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Shine we dine and wine, kawai ayi ta ci. To wannan ba rayuwar mai imani ba ne. Ba a ce kar ka ci daɗi ba, ka ci nama, ka ci duk abin da kake sha'awa, amma ka riƙa takaitawa, ba a riƙa ci na fitan hankali ba. Kar a buɗe ciki, ciki ya waye gari bayi da haƙuri ko kada. Wannan yana kawo matsala wajen karatu. Na gaba na huɗu shine akwai ababen da ake ci da suna taimakawa mutum wajen samun ƙarfin memory insha Allah ta'ala, wanda malamai sun kawo, kamar shi Imam al-Khatib ya kawo cikin Aljami nasa juz'i na 2 shafin 397, yayi maganganu. Daga cikin su muhimman abubuwa akwai zuma. Akwai Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alai ya ce alayka bil asl fa innahu jayyidun lil hibz. Ina maka wasiya da shan zuma, saboda zuma tana taimakawa wajen samun ƙarfin hadda. In dai kana son ka riƙa karatu ya zauna, ko me ka haddace ya zauna, ya ce to ina maka wasiya da zuma. Kar ka riƙa rabuwa da zuma a falon ka, ƴaƴanka ka riƙa saya musu zuma, ana dan diga musu akan harshe suna sha. Insha Allah zai sauwake musu wajen fahimtar karatu da zaman karatu idan sun karanta. Wasiya ce muhimmiya. Kuma Qur'ani, mu duba magana da akan zuma, sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Daga cikin maganin da zuma ke shine ƙarfin hadda da kuma kore maka mantuwa insha Allah ta'ala. Haka akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai ya mana wasiya da cewa alaikum bil luban, ku yawaita aiki da luban. Mun san luban ko? Akwai wani mai da ake kiransa luban, ana kawo shi a kwalba. Asali ana kiransa da turanci da cewa raisin gum. Asali kaman wani gum ne na jikin wata bishiya da ake bare ainihin bawanta, in aka cire to ana ciro shi kaman karo haka yake, to yasa ake ce masa raisin gum da turanci. Yana da matuƙar muhimmanci aiki da shi. Ana iya shafa shi akan ciwo, ana iya shafa shi a fiska da wuya da ƙirji, ana iya shan sa akwai wanda ake sha. Ya ko a garin nan zaka sami luban, in ka je kace zaitu luban a wurin masu sayarwa akwai kala kala. Ka nemi kala kala wanda ake iya sha da wanda ake iya shafawa ayi magani, duk waɗannan suna da muhimmanci. Yace to ina muku wasiya da bil luban fa innahu yushajji'ul qalba wa yuzhibu an-nisyan, saboda luban din yana ƙara wa zuciya ƙarfi, saboda a musulunci ilimi a zuciya yake.
Kuma zuciya ne matattaran ilimi, ba a ƙwaƙwalwa yadda muke fada ba. Ita ƙwaƙwalwa kawai sako ake tura mata, amma asalin ilimin fi suduril ladina utul ilma ne, a kiraje yake. Kuma yana tafiyar da mantuwa. Idan ana aiki da luban, yana kore mutum yawan mantuwa. A yawaita aiki da shi, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Haka Imamu Zahabi rahmatullahi alai ya ce daga cikin abin da ke da muhimmanci akwai aiki da zabib. Zabibi, an san zabib ai ko? Shi kan zabib ai da Hausa ma zabibi ake fada. Ana iya shansa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Shi zabib ana kiransa da raisin, sunansa raisin da Turanci. Yana da matuƙar dried grape ne, yana nan za a gan shi kamar yadda grape suke haka haka yanayin sai yankin an ga 'ya'yansa. To shi ma yana da muhimmanci. Yake cewa man ahabba, dukkan wanda yake so ya kyautata haddansa, falyakulu zabib, ya yawaita cin zabib. In dai ana yawan cin zabib, insha Allah ta'ala hadda tana zama kyakkyawan zama. Sai na biyar daga cikin muhimman ababe akwai alhijama, yin ƙaho, wato cupping kenan. Yawanci ba duka likitoci ke so ba, amma lalle manzon Allah ya karantar da ƙaho. Kuma duk wanda ya fata ta saba ta manzon Allah, sai dai mu ce yayi haƙuri. In ma bai haƙuri ba, bai dame mu ba, dan mu manzon Allah aka wajabta mu mu bi. Shi yasa manzon Allah duk inda ya dage wani lokaci sai ya ƙaho. So da haka likitoci da wani akwai wanda suka amince, akwai wanda ba su amince ba. To wanda suka amince, alhamdulillah, mu da ku muna tare. Wanda ba ku amince ba, ko ku yi haƙuri ko ba ku yi ba, mu dai muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai akwai binciken likitanci da dama da ya tabbatar da ƙaho na da muhimmanci. Yin ƙaho yana da muhimmanci, musamman yin sa akai, ana yin sa a musamman a nan wuraren. Shi yasa an kaje irin ƙasar Saudiya, za ka ga akwai wurare na ci gaba na zamani da za ka je a maka ƙaho, sai ga mutum na dawafi nan ɗinsa da nan, za ka ga an ɗan kekketa, wannan bakin jinin ya fita. To yin ƙaho a kai yana ƙara ƙarfin hadda. Shi yasa magabata ba sa wasa da shi, suna yin ƙaho sosai. Irin su Imamul Bukhari, sai kaga idan suka yi tilawa yadda duk sun mai da hadisai da Qur'anin kamar suratul Fatiha. Mutum a ko ina yake haka yake karantawa. Kuma baya da wannan, ma'arufun ne bi tajriba, an gwada an gani, mutane sun yi kahon kuma da suka yi a kai din kuma ƙarfin haddan ya karu. To kaga abin da aka gwada ya maka amfani, ai ba wani buƙatar hujja da kake nema da ya wuce wannan. Haka cikin Tibbun Nabawi in muka duba, an kawo hujjoji da dama akan muhimmancin yin ƙaho, yana ƙara ƙarfin hadda. Sai kuma na gaba, na shida kenan, dukkan acidic food a riƙa avoiding ɗinsa. Too much acidic food, wato nau'in abinci da ke da acid da yawa. In dai acidic food ne, acid din yayi yawa, to mu rage consuming ɗinsa sai ya zama dole. Ai mun san pH scale ko da ake aunawa 1 to 14. Acid wanda yake wajen 1 ya fi ƙarfi, yana karuwa 2, 3, ƙarfinsa na raguwa. So wanda yake wajen 6, 5 shine yake da ƙarancin acid. Amma in muka duba pH scale, ai wanda yake 1 ya fi ƙarfi ko? So da haka a ka'ida mu duba abincin da scale ɗinsa akan scale ɗin yana wajen 5, 6, a yawaita cinsa. Wancan ɗin ba a ce kada ka ci gaba ɗaya ba, amma acidic food idan yayi yawa, hatta binciken likitanci ya ce yana kawo yawan gajiya kuma yana kawo ciwon kai da yawa. To shi sa dukkan abinci da ke da acid da yawa, a sunna ana so mu takaita aiki da shi. Insha Allah ta'ala za mu ga muna da kuzari wajen karatu, kuma ba za mu yawaita gajiya ba in muna karatu. Allah subhanahu wataala ya kara mana ƙarfin hadda da ƙarfin fahimta da kuma ƙarfin aiki da shi gaba ɗaya. Yayi muke da lokaci? To dai na biyu a gaggauce, assalamu alaikum. Wannan tambaya an yi ta yin ta ya kai sau, ina ji an gata ya kai sau 15, amma da gangan na yin magana a kanta, saboda a ka'idar sunna ba ko da yaushe in abu yana cikin zafi ake magana a kai ba. Akwai lokacin da sai ka bar mutane sai sun kwantar da hankali, yanzu kan ma yaƙi magana, to sai ka ba da fatawar, saboda kada ya zama ka ɓoye ilimi. Irin yadda Mu'azu bin Jabal ya radiyallahu anhu, da Annabi ba shi fatawa sai ya shiru, sai da ya kusa barin duniya sai ya fada. To akwai time da ba yi da amfani a fada. Shine akan wuta da aka sa a masallaci nan kewaye. Wai da fatan malam kana lafiya, Allah ya albarka, amin. Malam, menene hukuncin hanging lights da aka yi a walls na wannan masallacin? Na ƙi magana saboda a lokacin ba maslaha na yi magana. Kuma abin da ya sa a babin adalci, gabanin ku ku tambaye ni, tun ba a fara tafsirin Ramadana ba ina shigowa Najeriya, shugabannin masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi, na tafi wani meeting na addini, suka mun waya ce da Allah in na zon duba wutar da suka saka, shin ta dace da shari'a ko bata dace ba. Kaga kenan su suka fara neman fatawa. Kaga kenan babu adalci kawai a zo a ka tambaya don ka sa musu gireda ka bi kansu, ba alheri ba ne haka.
Na ɗaya kenan. Na biyu, da na tashi zuwa na ga wutar da director ya kira ni, jazakallahu khairan, sai na ce to ina so na gan shi tare da su waɗanda suke daga cikin malamai, ba zai duka a same su ba, masana addini na wurin. Sai Allah ya taimaka na samu Malam Abdullahi Ahmad da su Malam Jamil. Sai da tambaye su me fahimtar su akai kafin ni na yi magana, saboda zaka iya ba da fatawa, amma kullum a addini yanzu za mu yi fatawa, abin da ake dubawa, kar ka yi fatawar da da ganganci za ta kawo raba al'umma. Kullum wannan haduwan al'umma, unity din shine priority. Dukkan wani abin da zai taba rarrabuwan al'umma, to mu yi kaffa kaffa wajen magana a kansa. To wannan yasa na ƙi yin fatawar ni kadai, sai ce to tunda ba ni kadai ba ne, akwai wanda suke karantarwa a wurin, to akwai adalci na su ma ka neme su ka ba su dama su yi magana. To sai suka zo muka yi magana na addini, muka samu matsaya ɗaya. Na ba su dama kowa yi magana, kawo hujjarsa a cikin maganganunsu. Na ce to matsayata tana ciki. A ɗaya daga cikinsu ya ce shi ma da ya ɗauki zafi a kai, amma daga baya sai ya fahimci cewa babu dalilin ɗaukan zafi. Akwai wani ɗan uwa mai ƙoƙari, shi ba da ya zo ya ce malam a sa musu gireda mana a yi bayani. Na ce to ai ba haka addini ya karantarwa. Duk abin da za mu yi ai da hujja ake yi. Abin da ya fi bani dariya shine muna ta zafin kai akan wuta, amma malamai da yawa ba su yi zafin kai akan wuta ba. Rubutu da ake rubuta ayar Qur'ani a masallaci ma aka fi yin zafi akai, amma babu wanda ya tambaya akai. To sai zama abin da ake zafin mu ba mu yi ba, abin da kuma ma ba ma matsala ba ne kuma mu akai muke zafi. Sai wanda ke nuna maka wai ba hankalinka ba ne shari'a, amma a hankalinka a ce a rubuta Ayatul Kursi, ai sai ka ji wannan ai abu ne mai kyau. To malamai suka ce wannan in ba a kyautata niyya ba ma yana iya kaiwa zuwa ga shirka. Amma babu wanda ya ce sanya wuta ma zama shirka, amma kaga mutane ba sani ba. Kawai saboda me? Saboda aya ce fa, Ayatul Kursi ne, kul huwallahu ne fa, falaki ne fa, eh haka ne. To so ko da shi din ba cewa kai kai tsaye haramun ba ne, akwai dalilai wanda ba akan sa zan yi magana ba. A ala ayi halin zan ba mu hujjoji saboda ƙarancin lokaci. Na farko, idan muka duba fatawa na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan zamanin, fatawarsa namba ta 79,141. Ya an tambaye shi akan menene matsayin irin sanya wuta idan Ramadan ta zo a jikin katangar masallaci. An yi ta zafin kai a ƙasar Jordan, abin ya faru har ya kai da za a yi yaƙi a wani masallaci. Wasu sun ce sai an sa, sun ce ba su yadda ba, sai an cire. Sai aka taso da tambayar aka turo wurinsa ƙasar Saudi Arabia. Budan bakin sai ya ce la nara harajan min izhari zina bil fawanis wa ghairiha ibtihajan bi dukhuli shahr al mubarak shahr Ramadan. Yace ba ma ga laifin daura wuta dan an yi ado a jikin masallaci, don ana ma maraba da zuwan wata Ramadana, in dai ba ɗauki wannan ibada ba ne, kawai an yi ne a babin al'ada, kawai wani abu na tradition ko culture, ba mu ce sanya ta ibada ba ne. Yace ni ban ga laifi a cikin wannan ba. Yace walakin yanbaghi mura'at iddatu umur, sai dai yana da kyau akwai wasu al'amura mu kiyaye in za a yi. Na farko ya ce adamu itikadi annaha ibada, shine in an saka kara ɗauka cewa wannan sawan ibada ne. Masallacin da ba su sa ba sun yi sabon Allah, an yi wannan to kuskure ya faru. So da kar mu ɗauka ibada ne, kawai mun ɗauka mun ƙara haske ne a masallaci, ko kuma mun ƙara wajen ibadan mu kyawu, wanda kuma bai zama tashdidi na wanda sunna ta hana ba. Na biyu ya ce adamul israf fi shira'i hadhihi zina, kada ya zama akwai level na almubozaranci da yawa a cikin sayen wannan abu. Kada a yi almubozaranci da yawa cikin dukiya. Ya ce in kuɗin ba mai tsanani ba ne babu damuwa, amma a ɗauki kuɗi mai tsananin yawa, kamar misali ya ce a ɗauki kamar a ce riyal miliyan 1 aje a saya, kaga ai bai yi ba. Riyal miliyan 1 ya kai yanzu naira miliyan 80 da yan kai yawa, ya kai yanzu naira miliyan 90 da yan kai. Ya ce wannan bai yi ba, amma in babu almubozaranci babu damuwa. Na uku ya ce Allah yujad fi hadhihi zina suwar li zawatil arwah, a jikin wutan kar a samu hoton dabbobi da bai halatta a sa ba, kamar yadda aka hana mu rataye hoton mutum ko hoton kuliya ko kaza, to kada a samu hoto wanda shari'a ta hana a saka a wuri. Na huɗu kuma ya ce kada a saka shi da masala za su riƙa complain cewa yana raba hankalinsu a sallah. Yace matuƙar babu waɗannan ababe, ya ce shi bai ga laifi a ciki ba. To waɗanda suke cewa sai na yi zafi, mai dalili? Na biyu akwai fatawa islamiyya ta Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiyya, juz'i na 2, shafi na 20 zuwa na 21. Su ma suka ce idan dai a cikin sa babu tashabbu bil kuffar, ba a yi koyi da kafirai ba, ba wani abu ne da muka yi purposely mun ga coci sun yi ba, bari mu zo mu ma mu yadda coci suka yi, ce in dai ba wannan ne manufar ku bai ce babu, suka ce babu laifi a ciki. Kawai laifin shine mun ga an yi a coci, to me yasa coci suka yi mu ba mu yi ba? Yace to a nan ya zama laifi, amma in dai manufar ba koyi da kafirai ba ne, ya ce wannan bai zama laifi ba. Na uku, idan muka duba cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam rahimahullah, sama da shekara 700 ya amsa tambayar, a juz'i na 31 shafi na 206, Ya ce idan wannan wutar da aka saka kawai an yi ne don a haskaka wuri, a kyautata masallaci, ya ce bai ga wani laifi ba. Amma in dai ba don haskaka ba ne, babu bukatan haske kwata-kwata kawai aka saka, sai ce to a nan kuma bai ga fa'idar shari'a ba. Bai ce ba fa'ida ba, sai ce in fa'idar shari'a ne ban ga laifi ba, amma an yi don a haskaka wuri ne, to a cikin wannan akwai fa'idar shari'a ma, saboda a haskaka mai sallah wuri ya gani ya sallah abu ne mai kyau a samu ƙarin haske. Sai ce amma in wutar kuma daman ta isa sai aka ƙara, to a nan babu fa'ida ta shari'a, wato babu wani special lada a cike ke nufi. So kaga dukkan malaman babu wanda ya wuce ce kawai kai tsaye haramun ne, sharadi ake sawa. So da haka ina zuwa an tambaye shi a gaban masallacin me hikimar sawa, suka yi bayani. Nace kuna so ku yi koyi da coci ne? A'a, wallahi ba shine manufa ba. Kuna sha'awan koyi da kafare ne? A'a, ba shine manufa ba. Me manufar? Mun kyautata wuri ne a watan Ramadana, kuma yara sukan zo, yara ƙanana da ke zuwa irin waɗannan abubuwan yakan sa su riƙa jin shauƙin yin sallah, su riƙa sha'awa saboda yana burge su, kuma muna yi encouragement ne wa yara ƙanana ba wa manya ba. To akwai laifi a cikin wannan? Idan aka ce kaddara kaga wani coci yayi, daga coci yayi wani abu sai zama kai tsaye haramun ne? Yanzu a coci akwai microphone, sai zama haramun mu saka a nan? Before ka saka microphone a Annur Masjid akwai cocin da ya sa Abuja, sai zama haramun? Sai zama haramun ba. Ka'ida abin da aka hana kai koyi da wanda ba musulmi ba shine abin da ya zama sanya shi ibada ne. To ai ko su kansu ba su ce daura wannan wutan ibada ba ne, sai dai a ce ado ne. To ba sa sa kaya na ado, mu ma mu sa kaya na ado? So da haka babin ado daban, babin ibada daban. Wanda ya saka in ya ce ibada yayi, sai mu ce kawo hadisi. Amma in ya ce kawai ado muka yi mu yi beautifying wuri, to wanda ya abu na culture ko tradition baka cewa ya kawo maka aya ko hadisi, sai dai ka ce yi a hankali kuma kar ka ci karo da aya da hadisi. Kawai abin da kake masa umarni kenan, amma baka cewa kada yi wannan. Kuma ai duk abin da ma kaddara abin da ba musulmai ba suka yi, abin da annabi ya ce mana la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum, kar ku yi koyi da al-yahudu wan nasara, kuma kada ku karyata su, kada ku gaskata su. Duk abin da suka yi ku auna, in bai ci karo da addini ba kuna iya, in ya ci karo da addini sai ku watsar da shi. Ababe nawa suka yi na zamani na jirgin sama muke amfani da shi? Ai babu wanda ya ce hawa jirgin sama wajibi ne, muna hawa ne don sauwaƙawa kanmu rayuwa. So da haka al'amura ne da suke da sauƙi, amma wani lokaci sai mu gagara fahimta. Gaskiya irin tambayoyin da na gani, kashi 80 cikin 100 suna yi don fahimta ne, amma kashi 20 cikin 100 suna yi ne don a tozarta. Don akwai wanda ya ce da Allah malam a ci mutuncinsu a cikin tambayar. Menene riba al'umma sun gina masallaci, muna zuwa mu yi sallah, a yi buɗe baki, babu wanda aka zaga da hula aka nemi taimakonsa, ba ka san ina suke sustaining samun kuɗi su yi ba, kuma ka ce a ci mutuncinsu? Don Allah mun yi adalci? Haka addini ya karanta? Kaddara kuskure suka yi, don suka yi kuskure sai mu ci mutuncinsu? Bai dace mu ci mutuncinsu ba. Ko da kuskure ne sai ka ce a kyautata musu lafazi, a gyara musu, amma ba daidai ne wanda ya aikin alkhairi kuma ka ci mutuncinsa ba. Kaddara duk gina masallacin nan da makarantun nan da parking space duk ba mu yaba ba, kawai wutan ne abun za a ci mutunci, duk alkhairin sai a manta shi. To gaskiya ba haka da'awata take ba. Bana yi dan na ci mutuncin wani, ina yi ne dan a fahimci addini, a bauta Allah. Duk wanda ka ci mutuncinsa baya fahimtar gaskiya a bakinka. Yanzu dai ga aran ma nan baki yake jamu, almajiri na ne, kani ne, matsayin kani yake gare ni. Idan zai kuskure na hau mimbarin ci mutuncinsa, ba zai fahimce ni ba. Ko da duk ayoyin da na ja ya san su, duk hadisan ya san su, ba zai fahimta ba. Ba mutumin da ke so ga taɓa mutuncinsa. Shi yasa dan adam idan zai yi da'awa, karantarwa, lafazin bakin ka ya zama kana yi don a fahimci addini ne, ba don ka tozata wani ka tona asirinsa ba. Ko da kwa mai yin laifin ne, ya fahimci lafazin bakin ka ba tozata ba ne, so kake a gudu tare a tsira tare. Amma duk ƙarfin a zamanin nan ba fa na sahabbai ba ne fa. Wani dan uwa yayi wa'azi ya same ni a Madina a jami'a, ya zo, malam me zaka ce kan wa'azin da ne? Nace na ji wa'azin da kai, wasu kalmomi an gaya mini, abin da ka faɗa gaskiya ne, amma cin mutuncin da kai a cikin kaset ɗin da aka gaya mini, in dai ba sahabbai da tabi'ai ba, babu wanda imanin sai kai ya ɗauki gaskiya yayi haƙuri da cin mutuncin kuma ya aiki da gaskiyar, babu wanda ya kai a dai zamanin nan, babu shi. Ka kai mutane bakin wutar jahannama, ka tara su trailer trailer, kuma ka koma ka yi lodi duka ka ce a yi jahannama da sai mutum ba zai fahimce ka ba. Sai ka ce wani mala'ika wani sai an tattaro waɗannan na jahannama ne, wannan na sa'ir ne, wannan na laza ne. Haba jama'a, mu fa ba mu da tabbacin cewa mu ma 'yan aljanna ne. Kowa a cikin mulalume yake a haske, ba mu labarin an gafarta mana ba. To ina muka samu ƙarfin gwiwa mu tozarta wani kamar an yafe mana? Kuma gafarta na fa duk fa yanzu darasin da muke fa neman gafara muke, aljanna ne fa. In fa yanzu a nan a kaddar akwai hanyar da za a samu yaqini a turo min saƙon Allah ya gafarta mini, wallahi ba zan yi tafsirin yau ba. Ba zan yi ba. Ba to tafsirin daman gafaran nake nema. Yau dai ba za a yi ba, kowa ya tashi tafi. In kun ce gobe fa da ce sai na yi tunani. Ai rashin sanin tabbacin aljannan ba da ite kanunan nake wannan aikin. Amma inda akwai tabbaci da kun ga mulki.
Da a ƙofar gidana zan yi, kuma ba zan fito ba, da microphone nan samu kuna kwanci akan gado ayi tafsiri. Ai sahabbai ne ke da yaƙini, su ne imaninsu ya kai gejin Allah ya gafarta musu, suka ci gaba da aikin alkhairi, imaninsu ya kai. Amma a yanzu ina kwance akan gado ina shan AC, sai riƙe microphone da ce suna waje, eh to ku saurara, ba za ku gani ba. Ai yanzu duk wannan aikin da muke da azumi, mu zo mu yi ta fama muna hada zufa na jike jagwab, wallahi aljanna nake nema, kuma rashin tabbaci ne. To da na samu tabbacin shikenan sai riƙa zuwa ina muku hukunci, amma ni ma ina nema, kuna nema, kuma sai in tozata wani. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin da'awa da karantarwa don a fahimce mu, ba don mu tozarta wani ba. A manufar mu, ko wanda bai fahimci musulunci ba yana kafiri, ba ma so mu tozarta shi. Burin mu mu masa lafazin da zai fahimta ya gane, don ba ma fatan mu gan shi a wuta. Burin mu ya zo ya amince ya shiga aljanna. A ran ma jiya mun tsaya kan aya ta 25, yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 26. Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Inna Allah, lalle Allah, la yastahi, baya kunyan, ay yadriba masalan, ya buga misali, ma ba'ubatan, da sauro, fama fawqaha, ko abin da ya fi shi girma ko ya fi shi kankanta. Fa amma alladhina amanu, waɗanda cikin zukatansu akwai imani, fa ya'lamuna, sun sani, annahu alhaqqu min rabbihim, lalle gaskiya ne daga wurin mahaliccinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suke kafirai, fa yaquluna, sai su ce, ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin ne? Yudillu bihi kaseeran, Allah yana batar da mutane da yawa da misalan da yake, wa yahdi bihi kaseera, kuma yana shiryar da yawa. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, babu wanda suke zama batattu sai fasikai. Ni da ku Allah ya kare mu daga fasikanci. Inna Allah la yastahi, Allah baya kunya, wato baya kunyan gaskiya. Wallahu la yastahi min alhaq, Allah baya kunyan gaskiya. Amma asalin kunya na daga cikin siffar Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa inna Allah hayyun ne, Allah yana jin kunya. A cikin hadisin Abu Dawud wanda Sheikh Muhammad Nasir Molla inganta, ta ɓangaren ka roƙe shi kana salihin bawa ya hana ka, in ka daga hannu ka roƙa sai ya baka, bai so ya ga ya hana ka. To amma a wajen faɗan gaskiya ba a so mutum ya ji kunyan faɗan gaskiya. Duk wanda ya tsaye da kai yana da mulki bai da shi tambaye ka gaskiya, kada ka yi kwana ka gaya mar abin da ransa yake so, ka gaya mar abin da Allah yake so. Ya zaunar da kai, aka maka la menene matsayin dan kuɗin da muke samu na kaza kaza, sai ka ce your excellency wallahi haramun ne, ba wani dan sauƙi haka maka Allah wallahi ranka zai babu sauƙi. Kar ka yi dungu dan ka faranta mai mulki rai. Kyautata lafazi, amma gaskiyar kada a yi dungu a cikin ta, a gaya mar ko da baya so ya ji. To haka Allah yake buƙatar mu kasance, kuma Allah baya kunya faɗan gaskiya. Duk abin da ya faru Allah yana bayyana gaskiya. Dalilin faruwar saukan wannan aya tana da sababin nuzul. Dalilin saukarta shine mushrikai da munafukai sai suka fara magana, wai me yasa Allah yake ta ba da misali ne a Qur'ani da wasu abubuwa da ba su dace ba a tunaninsu? Suka ce wai Allah yayi misali da sauro, afwan, Allah yayi misali da kuda. Me yasa dai misali da kuda? Yanzu duk duniyan nan Allah ya rasa abun misali sai kuda? Suka sake cewa kuma wai sai sake misali wai da al'ankabut, spider, shine gizo-gizo ko? Sai kuma suka ce Allah ya ƙara misali da gizo-gizo. To me yasa zai misali da kuma kuda da gizo-gizo? To shine Allah ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'ubatan fama fawqaha. Allah bai kunya ya buga misali da sauro ko abin da ya fi shi girma ko kankanta.
Waɗanda suke da imani sun san gaskiya ne daga wurin Allah, amma waɗanda suke kafurai, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai wannan dalilin wannan kuma sai ya ƙara musu bata ne, sai su bata, amma masu imani kuma shiriya suke samu. So duk misalin da Allah ya bayar yana ƙara masu imani imani, wani kuma wanda bai da rabon shiriya to bata yake ƙarawa. Babu laifi mu yi magana akan me yasa Allah ya yi misali da kuda, ko da a gaggauce, kuma me yasa Allah ya yi misali da gizo-gizon da ba su fahimta ba. Misali da kuda a ramma Allah cikin suratul Hajj aya ta 73.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Qur'ani akwai daɗi ‘yan uwa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an buga misali, fastami'u la, ku saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah kuke bauta musu wai su Allah ne, ko a bauta wa mutum ko a dabbauta wata dabba, ko mutum yana raye ko ya rasu, kamar yadda yanzu a zaka je ka je inda kaga ana bauta wa saniya. To duk wanda kuke bauta, mutum ne rayayye ko macacce, kuka ce shi Allah ne ko dabba ne, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar sauro ba, ba za su iya halittar guda ba, wala wijta ma'ula, ko duk duniya sun taru su taimaka juna don halitta, ba za su iya halittar guda ba. Yanzu dukkan technological advancement ƙasashen duniya, ka je the US, ka je the UK for example, ka tafi Japan, ka je China, ka ga yadda ake kere-kere, an yi jirgin sama, an yi jirgin ƙasa, an yi kaza, an yi na'urar kwamfuta, ko an yi mobile phone, duk tunanin da baka yi an yi, na'urorin harkar likitanci an yi, kusan technology ana so a kure shi ne gaba ɗaya, amma duk da haka har yau ba a taɓa yin kuda ba. Duk ci gaban duniya da yake jirgin sama ba a yi kuda ba. Ko da za a yi cloning, biotech technology, ai ba halitta ba ne. Kawai abin da Allah ya halitta ne ake ɗiba a haɗa, sai a ɗan saka a cikin wani incubator ko wani abu a yi. Wannan halitta aka yi? Ai ba halitta ba ne. Ka je ka ɗauko abubuwan ka kai ka yi raw materials da sauran ingredients kai akwai wanda ya sai a duniya? So ko da test tube baby da ake, ai ba halitta aka yi ba, saboda ba wai kera abin aka yi ba, wasu abubuwa ake ɗauka na sinadari a jiki a yi. Sai Allah ya ce ba mai yin kuda. Mutum ya yi jirgin sama ma ga fili ga mai doki, Allah ya ce in ya isa yi kuda a gani. Kuda da idan na ce ma da Allah a ran ma ga kyautan kuda, na baka kyauta, kana ganin walakanci ne. Yanzu da Allah ce jama'a kowa ya tashi a nan za a ba shi kyautan kuda ɗaya, ai ya zama abin dariya. To wannan kudan da baka son kyauta ya fi ƙarfin duk duniya ta kera shi. Allah kada ya isa yi. Allah ya ce wa iyaslubuhumuz zubabu shay'an, idan kudan nan ya zo ya musu ƙwace suna cin abinci, kana cin tuwo ko kana shan miya ko kana shan fate, sai dirka akai sai ya ɗauka. Allah ya ce la yasanqizuhu minhum, da mai bauta da wanda ake bautawa ko sun yi team sun hada ƙarfi da ƙarfe, ba za su iya za su kwato abin da kuda ya ƙwace ba. Allah ya ce da ufa talib wal matlub, da kai da kake nema a wajen wani da wanda kake nema a wurinsa, kun gagara yin kuda, kuma kuda ya muku ƙwace, kun ce Allah ya isa. Allah ya ce rauni ya ka iyaka tare da ku. Mutum da ya ce wa kuda Allah ya isa, Allah ya ce to rauni ya kare kawai, sai dai kai Allah ya isa. Misalin da Allah ya ba da kuda, in ka duba a hankali kuna Allahu akbar sai ka tsaya a wurin. Amma wannan misali da Allah ya bayar, kasa da shekara 50 duniya ta gane hakikanin hikimar da yasa Allah ya yi wannan misali da kuda din. Bincike na zoology, recently aka yi bincike, sama da malamai masana 100 professors a duniya suka yi bincike su iya gane system ɗin kuda ya yake, musamman na ɓangaren cin abinci, wato digestive system, what we call digestive system. Ana suna so su gane yaya kuda yake cin abinci. Bincike sai nuna musu kuda ita ce halittar da idan zai ci abinci yakan fitar da wasu abubuwa kamar enzymes a bakinsa, da wasu juice a bakinsa, da wasu abubuwa lubricating abubuwa mai, sai sa akan abincin, yana sawa abincin gaba ɗaya sai digesting gaba ɗaya, bi ma'ana sai ya narke. Narke wanda abinci yake a cikinka idan ka ci shi, kuda kafin ya ci abincin yake narkar da shi. So da haka ita kaɗai ne halittar da daga ya sa baki idan ya taba abun, Yana daga bakinsa shikenan ya gama narkewa a jikinsa, don dama abincin ya narke. So babu inda abin za ka gan shi a tare a cikinsa bare ka buɗe ka ciro shi. So babu wata dabba da ke da wannan halitta sai kuda. Yana buɗe bakinsa zai zuba enzymes akan abincin, daga ya taba shikenan sai ya narke. Yana sa bakinsa in ya daga shikenan babu wani wanda zai ƙara ganin sa. Shi kansa bai san ina abincin yake ba. Kaga mu abinci yana da digestion ne a jikinmu bayan mun ci, har ma wani baya narkewa ka shiga damuwa. To shi tun bai ci ba yake yi. So kaga dabbar da ta narkar da abincin da yake narkewa a hanji tun bata ci ba, ina zaka kwato abincin? Wannan binciken bai kai shekara 50 ba duniya ta san da shi. Wannan shine system yadda Allah ya halicci system na kuda gaba ɗaya. Amma sai Allah ya ce kuda idan ya ƙwace ba za a iya kwato abincin ba, amma bai ce sauro ba, bai ce gizo-gizo ba, dan su suna iya cin sa ne sai ya shiga ya narke. Kana iya kashewa maybe ka ga burbudin wani abu, to sauro ba za ka, kuda ba za ka ga nasa ba. Shi yasa Allah ya ce idan dai kuda ya ɗauki abinka to ga gama da kai, don abin da yake digesting a ciki yake narkewa shi tun bai shiga cikin sa ba yake narkar da shi. So as long as ya ɗauka to ya gama da kai, kawai yana shiga ba inda za a same shi a jikinsa. Amma duniya ba ta san wannan ba sai yanzu. Akan wannan akwai wanda aka ba wa Nobel Prize a duniya na yayi binciken da duniya ba ta san da shi ba sai yanzu. Amma ka duba yadda Qur'ani mana magana shekara 1400 da yan kai akan kuda, a lokacin duk na'urar bincike babu ita, babu wutar lantarki ma balle ayi binciken. Misali na biyu, Allah subhanahu wataala ba mu misali da al-ankabut, shine gizo-gizo, spider, a cikin suratul Ankabut aya ta 41.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe koma bayan Allah wasu a matsayin auliya, wato masu kare su. Ka riƙe mutum wai shi zai kare ka ba Allah ba, shi zai baka aljanna ko wuta, ko kuma kana ga shi yake baka arziki a duniya ba Allah ba. Allah ya ce kamar misalin al-ankabut ne, kamar misalin Ankabut ittakhadhat baita, kamar misalin Ankabut ne da ya riƙe gida, irin gidan da Ankabut ke yin me yake sakawa. Sai Allah ya ce wa inna auhanal buyut, mafi raunin gida shine gidan Ankabut, gidan gizo-gizo, da mutane sun sani. Kaga Qur'ani yayi misalin nan shekara 1400 a kansa suke cewa me yasa Allah yake misali da kuda da Ankabut, shi yasa muke magana akan wannan aka saukar da wannan ayat da muke tafsiri. Bincike ya ƙara bayyanawa a area na field of zoology cewa al'ankabut da Allah ya ba da misali da gidansa, duk duniya babu wata halitta da ke da gida mai rauni irin na al'ankabut. Babu wata halitta da ya kai gizo-gizo spider gida wanda yake weakest gida a duniya, babu wanda ya kai nasu. Weakest gidansu ɓangare biyu ne, raunin gidan ta ɓangaren ƙarfi, na biyu raunin gidan ta ɓangaren cin amanan juna. Babu wata dabba da ke cin amanan juna kamar gizo-gizo. Shi yasa Allah ya ce gidansu mai rauni ne, wato babu amana a cikinsa. Rauni na farko yadda suke saka gidan, daga cikin saka gidan ma Qur'ani ya ƙara bayyana mana mu'jizansa, sai ce masalul Ankabut ittakhazat baita. Kaga ittakhazat ana nufin me? Mace kenan, akwai gender. Don an ce ittakhazat a larabci akwai bambancin gender namiji da mace. So da haka ittakhazat ta'un ɗin nan iya nufin mace ne. Bincike recently ya bayyana cewa ka ashe matar ke saka gidan ba namijin ba. Shi yasa Qur'ani ya kira cewa macen ke sakawa, amma wannan binciken duniya ba ta san shi ba a shekara 50 da suka wuce. Hakikatan sani na hakika less than 50 years aka san cewa matar ke saka gida. Kuma Qur'ani sai ya ce masalul Ankabut ittakhazat baitan, sai ishara zuwa ga macen ke yi, kuma yanzu bincike bayyana macen ce. Na biyu din da saka tana yin sa share-share ne, so da aka yagewan gidan abu ne mai sauƙi. To wannan shine ɓangaren raunin gidan ta ɓangaren halitta da ido ke iya gani. Share-share suke yi, kada taba shi kenan sai lalace. Sai ɓangaren rauni na biyu da Qur'ani ya bayyana shine ɓangaren cin amanan juna. Idan ka samu gizo-gizo namiji da mace, idan macen ta samu juna biyu, idan mijin ya kwanta bacci sai ta kashe shi. Shi yasa babu namijin Ankabut gizo-gizo da matarsa za ta yi ciki kuma ya kwanta bacci ba kashe shi ba, kashe shi take yi. In ta kashe shi take zama take ci a lokacin da take fertilization. Me za a ce da Hausa kenan? Fertilization me da Hausa? Da take kaman kyankyasa, tana samun wannan kaman kwai din nata, in za ta kyankyashe sai ta kashe mijin. So da Allah akwai rauni da ya kashe mace ta kashe mijinta?
In ta kashe shi, ba barin gawa take ba, gawarsa take ci, namansa take ci, shine abincinta lokacin da take kyankyasa. Rauni ya fito ko bai fito ba? Duk wannan binciken bai kai shekara 50 ba duniya da sani. Waɗanda suka yi binciken nan sun fi professors 100 akan wannan al'amarin, kuma ba musulmai ba ne, ba kuma ayat suka sani ba, bincike ne akan gidansa. Amma duba abin mamaki na cikin Qur'ani. Bayan ta kashe shi, ita tana kyankyashe 'ya'yan. Aikinta na farko, 'ya'yan kashe ta suke yi. Sun kashe ita ce uwar, ita ce abincin farko da 'ya'yanta suke ci, akan uwar suke. Suna yin wannan, in sun kai guda 50, before su girma, tsakaninsu suna kashe kaman guda 40 su cinye. Da Allah, akwai raunin da ya kai wannan? Akwai cin amana da ya kai wannan? Shi sa Allah ya ce duk wanda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah, kaman giza-giza da ya riƙe gida ne. Babu gida mai rauni na cin amana kaman gidan gizo-gizo. Da Allah, in ba Allah ba, wa sai san wannan? Baka jin wannan ya kara maka imani da Allah? Baka jin wannan ya kara maka imani da Qur'anin Allah subhanahu wataala? Sai ta kashe shi, shi kuma ƴaƴan suna girma, suna ana kyankashewa, shikenan sai su gaba da uwar su cinye. Ta cinye mijinta, ƴaƴan da sun cinye ta, su ma sai su fara cinye junansu. Waɗanda suke girma su zama wani abu ƴan kaɗan ne a cikin su. Namiji kuma ya aure mace, shi ma idan ya aure ta, tana samun waɗannan kwai ɗin ko kuma abin da yake na ciki, sai ta kashe shi. Shi ma an ta haifu, ƴaƴan su gaba da ita. In sun gama da ita, su ma kuma sai su fara cinye junansu. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya riƙe koma bayan wani, ya riƙe wani abun bauta koma bayan Allah a matsayin zai masa wani abu ba Allah ba, to kaman gidan gizo-gizo ne. Shine kai da shi din za ku kare wajen kashe juna ne. Akwai kisa da ya kai kashe imanin mutum? Ai ba kisan rai shine ma babba ba, a raba ka da imani an gama kashe ka, a raba ka da Allah kai an gama kashe ka. Duba waɗannan misalai, su ne fa misalai suke cewa wai me yasa Allah yake misali da ƙuda da gizo-gizo? Amma duba ilimin da ke ciki. Har ana samun Nobel Prize a duniya akan wannan binciken, wanda Qur'ani ya faɗa shekara 1400 da yan kai. Shi yasa duk abin da Allah ya faɗa na ilimi, Qur'ani ba za mu iya exhausting ilimin Qur'ani ba, ba za mu iya yi ba mutumin da zai sanin duk abin da ke cikin Qur'ani. Shi yasa har a yanzu dukkan wani modern discovery a science da aka yi, musamman abin da ya shafi science na halittu da ke da rai, babu wani abin da ya tabbata ya zama yaƙini an yi wanda Qur'ani bai magana akan sa ba, ko kuma Qur'ani bai yi discovering wannan ilimin sama da shekara 1400 ba. Shi yasa mun gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imar Qur'ani da ni'imar musulunci. Don haka Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yastahi, baya kunya, ay yadriba masalan, ya buga misali, ma ba'ubatan, da sauro. Ana iya kaga suna maganan kuda da kuma me da gizo-gizo, sai Allah ya kira misali da sauro. To sauran fa ma kan fauka ko abin da ya fi shi, sai Allah ya kira halittar sauro, wacce asalin halittar ita kuma ta ma fi gizo-gizon da kuma kudan ma kankanta. Don haka sauro ya fi su kankanta, amma a zahiri dai ka san yana iya hana ka bacci. Duk girman jikinka da duk mulkinka, idan aka sake maka guda biyar a ɗaki, shikenan an gama da kai. Duk gajiyar da kai, sun gama da kai. Ka dai duba halitta ƴar ƙarama, amma wannan kuka ɗin sai su hana ka duk jin daɗin rayuwar duniya, har baka fa huta ba kana Allah Allah gari ya waye. Shi yasa Allah ya ce to za mu iya misali ma da sauro, ba ma kuda da kuke magana ko gizo gizo ba, sauro ma muna da ilimi a cikin sa. Kada ya cinye mana lokaci, za mu yi magana gaba insha Allah. Fa ma fauka hada, abin da yake sama da haka, shine abin da yake sama da sauro, inji Abdullahi ibn Abbas, shine wanda ya fi shi girma, kaman kuda ya fi shi, kaman gizo-gizo ya fi shi. Sannan Imamu Muqatil rahimahullah ke cewa fa fauka kuma ya ɗaukan kasa da haka, don kalman fauka na ɗaukan sama, iya ɗaukan kasa, kaman yadda wara yake ɗaukan gaba ko baya. Wa kana wara'ahum malikun, ai amamahum ne. To fauka ma na ɗaukan sama da abu ko kasa da abu, duk ya ta'allaka da yadda aka yaki da shi. So zaka fa ma fauka ko wani abun da yake ya fi shi girma ko kasa da shi, duk Allah zai iya yi. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suke kafirai, fa yaquluna, sai ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin? Me yasa zai misali da sauro ko gizo gizo ko kuda? Amma sai Allah ya ce wa amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala. Sai suke me Allah yake nufi da misalin? Saboda dukkan mutumin da bai da shari'a, lokacin da ake jansa zuwa ga imani, a lokacin yake ƙara komawa jeji. A ramma babu laifi ka nemo mana aya ɗaya ta ƙarshe ƙarshen suratul Tauba, wa idza ma unzilat.
وإذا ما وإذا أنزلت وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. In aka saukar da suran Qur'ani sai ka riƙa jin wasu munafukai na cewa yanzu a cikin ku waye wannan zai kara masa imani, ko sauro ko kuda ko kuma ana magana da gizo-gizo. Allah ya ce me? Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Wadanda suke da imani, duk misalin da Allah ya bayar sai imanin su ya karu, kuma sai kaga suna farin ciki saboda ilimin su ya karu, sun kara fahimtar misalin Allah subhanahu wataala. Wa ammal ladina kafaru, amma kafirai, Allah ya ce fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai wannan ya ta kara musu Dauda akan Dauda, bata kan bata. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, wanda cikin zukatansu akwai cuta na munafurci ko rashin imani, fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirin, sai kara musu bata akan bata, Dauda kan Dauda, kazanta kan kazanta, har su mutu suna kafirai. Amma mai imani, duk misalin da Allah ya bayar sai ka ji daɗi da shi. In ka fahimce sai ka ji kana murmushi, kana farin ciki. Me dalili? Ka ƙara imani da Allah. Yanzu da Allah misalan nan baka ji sun ƙara maka imani da Allah ba? Waɗannan misalan kawai kana sai ka ji imanin ka ya karu da Allah, ka sake samun nutsuwa. Kamar wanda yake kafiri, "Which kind of example is this?" Ya sai daga mamaki, wannan irin misali ne ana magana akan kuma fly, me kuma sauro wannan, me ne wannan kuda wannan, ba zai ma fahimta ba. Ya ma tsaya ya saurara, ilimin ya karu, sai ya ce, "No, no, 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 me, no, no, this fly wannan, me fly wannan abu wannan, ina kashe shi wannan abu, why this?" That is abin da zai gaya maka. Wato ya buɗe kunnen ma ba zai yi ba. Amma kai tunda an ce Qur'ani ne, ko labarin fitsari ake baka, za ka nutsun a cikin Qur'ani, don ka san sako ne Allah ya baka. To shi sai duba wai girman halitta. Mu musulmai, an Allah ya faɗa ba muna duba girman halitta ba ne, muna duba gaya ne. Menene ake aiming? Menene aim din? Me ake so a cimma? Shi kuma bai tsaya ya ga me aim din, me ake so a cimma, burinsa me girman misalin. So da ka ga aka masa misali da jirgin sama, a ce ga jirgin mai ɗaukar mutum 5,000, "Hey, this is great." To shi abin da yake so kenan. Shi ba wai girman halittar mu muke dama ba, me za a koya a ciki. Allah ya ce yudhillu bihi kaseeran, ana batar da mutane da yawa da misalan, wa yahdi bihi kaseera, ana shirye da yawa. Kage yanzu ka ji imanin ka ya karu, ai karuwa shirya ne a ciki. To amma akwai wanda kuma bata zai daga yaji an ce sauro, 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 wannan sauro, ya ce no, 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 ba zai ma saurara ba. Kaga ai bata ta karu. Daga wannan kuma sai je yana undermining matsayin Qur'ani. Ana magana sauro wannan, mun ji ana sauro, ba zan fahimta ba. Ina fatan muna ganewa. To amma kai tun da ka san saƙon Allah ne, ko akan fitsari aka ce saurara, za a yi misali da fitsari, sai ka saurara, saboda imaninka da Allah ya cancanci ka saurara din. So shi sa Allah ya ce yana batar da yawa, yana shirye da yawa. A wajen batarwa sai ya ce kasiran, wajen shiryarwa ma sai ya ce kasiran. Malamai suka ce shin yana nufin da shiryayyu da batattu duka ɗaya ne yawansu kenan? Tunda ya ce ai yudhillu bihi kasiran da yawa, wa yahdi bihi kaseeran da yawa, shin suna nufin daidai wa daida ne? Malamai suka ce ba daidai wa daida ba ne. Waɗanda suke bata sun fi masu samun shirya. Batattu a duniya sun fi shiryayyu. Ɗaya kenan. Kasiran kuma baya halatta ka fasara shi da cewa majority, mafiya yawa, sai dai ka kira shi da koda many, saboda ba kullun kasiran ke zama majority ba. Tunda an ce yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kaseera, dole ya zama akwai majority da minority, amma both of them sai Allah ya describe ɗinsu da kuma kasiran mai yawa. Ashe wani lokaci abu minority ne amma yana da yawa. So da yanzu musulmai a duniya mu minority ne, amma kuma mun haura mutum biliyan 2. To ai kaga muna da yawa kuma. Adadin da ya zama more than 2 billion mutane ai yana da yawa. So da haka akwai musulmai da yawa, amma ba mu zama majority ba a cikin mabiya addinan duniya. So ne shi sa ya zama kafiran bai zama mafiya yawa, sai dai zama abu mai yawa. Yana iya yawa zama shine majority, zai iya zama kuma ba shi ba ne majority, amma kawai siffata wani adadi ne da ke nuna cewa ko da abu ne kaɗan an fi shi yawa, to shi ɗin ma yana da yawa. Za ka samu mai kuɗi yana da biliyan 50, yana da kuɗi ko bai da shi? Amma akwai shi biliyan 50 na naira ne, wani iya da biliyan 50 na dala. Kaga ai shi ne biliyan 50 na naira a wajen mai biliyan 50 na dala ai yaransa ne. Amma a wurinka da wurinmu ai yana da shi da yawa, ko da bai fi kowa kuɗi ba, mai kuɗi ne.
So na shi sa shi kasiran bai nuna wai shine rinjaye, amma iya nuna adadi. Kuma Qur'ani ya nuna mana cewa waɗanda suka bata a rayuwa su suka fi yawa, shiryayyu su ne kaɗan. Shi yasa yake wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Su wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Kaga duka ya kira yawa ne, amma kadan sai ce wa aktharuhum la yaqilun, amma kadan sai ce me? Qalilan ma tashkurun, qalilan ma tadhakkarun, ko kuma kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. So kaga Allah ya nuna waɗanda suke kan shari'a su ne kaɗan a duniya. Ba a tsammanin akwai time da za mu je wai ƴan aljanna su fi ƴan wuta yawa a duniya, ba a wannan tsammanin. Saboda me? Shi yasa a kullum malamai suka ce idan Allah ya yi ka musulmi mai imani, kar ka riƙa mamakin wanda ya bata, kai mamakin kai ya aka yi ka shiryu. Ita bata ai ba ta da wahala, shirya ke da wahala. Yanzu nan fa duk ko imani muke nema, mu yi azumi, mu yi qiyamul laili, mu ciyar, kana sallan har hajijiya kake kana yi, yunwa tana cinka a jikinka, amma kana cikin hali wani lokaci idon ka ya jajawur, me wai kana neman imanin kai karu ka bi Allah. Ana buɗe makarantar Qur'ani da hadisi, ana buɗe makarantar koyon larabci, duk wani menene saboda shirya ne. Amma ka taba jin an buɗe makarantar bata? Ai shi bata automatically kowa ya iya. Babu wata makarantar koyon iskanci, kowa kawai daga ya buɗe chapter za ga ya iya. Shi yasa ba a koyar da iskanci, ba a koyar da munafurci, babu makaranta, babu wani post na koyar da iskanci, saboda shi baya buƙatar makaranta. Kawai in kaga imanin wani, imanin ya danna iskancin. Amma inda iskancin halal ne, in ya buɗe chapter sai ya gane kai a cikin yan iskan ma ƙarami ne. Allah subhanahu wataala ya cire ni da ku a cikin yan iska. To abin da ke nuna mana wannan shine shiriya ita take da wahala, amma bata ba ta da wahala. Don haka idan wani yana shiryayyen, amma inda zai buɗe batar da iskanci, sai wani ya koyi, ya zama shi ɗan koya ne ma a makarantar iskanci. Yanzu kaddara a ce duka sabon Allah haram ne, halal ne. Wallahi idan wasu a nan ustazai suka fara, wani ƙaramin shaidani sai ya gudu, zai gudu saboda ya san abin ya fi ƙarfin gejinsa na iskanci. Amma me yasa ba a yi? Saboda Allah ya haramtar. To shi sa kullun shiriya fake da wahala. Imani ne. Yanzu ridda fa a saka ɗaya mutum sai kawai idan ya ce ya zama arne, ya zama automatically. Amma musuluncin sai ka shiga tukunna kai ta yi a hankali sai ka zama mumini. Amma batar rana ɗaya ake yi. To shi yasa kullun kar ka yi mamakin wanda ya bata, ka yi godiya, ka yi mamakin kai da Allah ya shiryar da kai. Allah subhanahu wataala ya kara mana shirya ni da ku. Allah ya kare mu da bata ta kowane irin ɓangare. Kuma Allah ya sa ni da ku gaba ɗaya masu sauraro na a cikin media ko gaba da gaba a cikin jama'ar da suke ƙara ilimi da imani da misalan da Allah yake bayarwa. Allah yake wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqina. Babu wanda suke Allah yake batarwa sai fasikai. Asalin fasikanci yana zuwa da ma'ana biyu, ko ya zama khuruj an ta'a ko kuma ya zama al-kufr. Yana zama khuruj an ta'a, fita daga yi wa Allah biyayya wanda bai kai ga ridda ba. Akwai kuma fasikanci da matsayinsa ya kai ridda, fita a musulunci. Shine wa ammal ladina kafaru fa fasaqu. Misali wanda suka kafirta sun yi fasikanci, ko kuma fa fasaqa fa kharaja kenan da Iblis yayi ƙarƙashin yiwa Adam alaihi salam mai biyayya. Fa fasaqa an amri rabbih, ai fa kharaja an ta'ati rabbih ne, an amri rabbih. So daka fasaqa a nan kharaja ne. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, babu wanda Allah yake batarwa da misalan sai kafirai. Ashe musulmi mai imani, imanin sa na karuwa da dukkan misalan da Allah ya bayar. Shi yasa yana da fa'ida mu koyi istinbadin darussa a cikin nassosin Qur'ani da hadisi. In ɗalibin ilimi ne ya koyi istinbadi, wato ka riƙa figuring out lessons da aya take karantarwa. Wani bai da fahimta, in ya ɗauki aya ɗaya, darasi ɗaya kawai yake koya, iya physical darasin da ya fito a fili shikenan. Amma wani sai cire maka darussa da yawa. Imamu Shafi rahimahullah dan ƙaramin hadisi ya ɗauka, ya Aba Umair ma fa'ala nughair. Wani dan sahabi ne yaro ƙarami yake wasa da tsuntsu, tsuntsun ya rasu a zamanin sahabbai. Yayi ta kuka yaron, yayi ta kuka, tsuntsunsa ya rasu. Sai annabi ya gaishe zai ce ya Aba Umair, me ya faru da dan tsuntsunka ne? Akan wannan hadisi ya Aba Umair ma fa'ala nughair, kalma 5 zuwa 6 zuwa 7, Imamu Shafi'i rahimahullah ya cire lessons, darussa daidai guda 1000 a cikin sa. Darasi 1000 Imamu Shafi'i ya cire a cikin wannan ya Aba Umair ma fa'ala nughair, darasi 1000 kawai lessons da ake learning from this hadith, sanda cire guda 1000 kawai fa. Ya kai wane, ya baban Umair, me faru da dan tsuntsunka ne? Oh my friend, what happened to you? Shikenan fa.
Dan wannan amma san da ya cire darasi guda 1000, ɗaya, biyu, uku, huɗu a cikin abin da zaka koya na ilimi a cikin wannan hadisin. Duba kalmomin a cikin sakan ɗaya ko biyu ka faɗa, ya Aba Umair ma fa'alan nugair, kenan, amma darasi 1000. So shi yasa idan Allah ya baka misalai a Qur'ani, to kai ta ɗiban darussa a ciki, ka je kai ta bincike a kansu. Bayan nan har ka koma zuwa ga Allah ba za ka kare ba, sai kuma ɗan da ka haifa ya zo ya ɗora a kayi. Saboda Allah subhanahu wata'ala Allah ne. Allah ya kara mana imani da misalansa. Allah subhanahu wata'ala ya samu wani lafiya. Sai ai haƙuri, jiya da yau karatun baya tafiya, aya ɗaya ɗaya ake samu a yi, sai ku yafe mini da rashin sauran. Idan kuna so gobe sai a yi tafiya sosai ko? Hakan yayi ko kuma a yi gudu? In kuna so a yi gudu ɗin goben an zo sai a gwada ku. To na fi ganin a samu ilimin shine muhimmi. Akwai wuraren da idan aka zo misalan maimaitawa ne kawai muka zo sai mu wuce, saboda yanzu mun yi bayani. Amma in ba a fahimta ba a yanzu, to sai ga an yi tayi tafsir har a yi tafsirin a sauke ba a fahimta ba, kuma sai ka zo kullum sai ka ji abin sabo. Amma in ka samu ilimin aya ɗaya sai ka je kai ta tunani akan ta, biyu, uku, huɗu, kai ta tunani akai, gabanin gobe a da sai ga ilimin ka ya karu. Amma na baka aya 30 ko 40, to baka ba time din muraji an ta balle ka tuna abin da aka faɗa. Kuma ni ma ba da time da zan gaya maka darasin da ya dace. To sun an ga na yi jinkiri, muhimmancin lesson din da darasin ya kai ayi jinkirin. In aka ga kuma an yi gaggawa, to wurin babu tsananin buƙatar yin haka. So sai ayi haƙuri da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu, ya kara mana imani da misalan da yake a Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya samu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wallahu ta'ala alam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali.